Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 60. A wannan karan za mu gabatar muku da zantawar da BBC sashen Hausa suka yi da Firaministan ƙasar Nijar Muhammad Ali Lamine Zeine. A cikin wannan zantawa BBC sun yi wa mai girma Lamine Zeine tambayoyi game da wato alaƙar ƙasarsu da ECOWAS a baya da kuma yanzu, da kuma alaƙarsu da ƙasar Faransa a jiya da yau, da kuma makomar wato me ake cewa raba gari da aka yi tsakaninsu da ƙasar Faransa, inda ya ba da amsa kalma da kalma. Haka zalika an tambaye shi game da batun yiwuwar Nijar ta gayyato Rasha ta ci gaba da hulɗa da ita irin yadda Mali da Burkina Faso suka yi. Duka waɗannan tambayoyin da ma wasunsu, mai girma Ali Lamine Zeine ya ba da amsoshinsu tare da ƙara wasu bayanai masu matuƙar muhimmanci game da rikicin juyin mulkin Nijar da ainihin makomar ƙasar zuwa yanzu da kyakkyawan fatan da suke wa ƙasar a nan gaba.
Da farko abin da zan fara cewa, ya ake ciki a maganar tattaunawa da kuke da ƙungiyar ECOWAS na sasantawa da gwamnatin Nijar?
Tsakaninmu da ECOWAS lalle muna tattaunawa, ba kamar yadda ba aka so a nuna cewa babu tattaunawa tsakaninmu da su. Sai in ce muku akwai sharuɗa guda uku wanda ya zamanto su ne ya kamata a cika su. Na farko, ECOWAS suka ce sai in mun yarda mun zamna a buɗe ƙofar tattaunawa don a samu sulhu. Wannan sharaɗi mun cika shi. Shi ne ai kun ga zawar su sau biyu nan, General Abdulsalam, tsohon shugaban ƙasa na Najeriya, da shi da Sarkin Musulmi sun yi zawa biyu, da kuma manyan malamai na Najeriya duka, ko wanne a cikinsu, da 'yan ɗarika da 'yan ahli sunna, duk gaba ɗaya dai suka zo nan suka taru. Su ma sun yi zawa kusan uku. Kuma mu ma mun tura ministoci sun je su Najeriya, sun zamna da mutane, sun yi tattauna a ciki. Kenan wannan sharaɗi na fari mun cika shi. Sharaɗi na biyu shine a cikin zawwarsu, musamman ma General Abdulsalami da Sarkin Musulmi na Sokoto da kuma shi president na ECOWAS, da suka zo sun ce a bar su su ga tsohon shugaban ƙasa, saboda suna jin labaru wanda suke ba masu daɗi ba. To muka ba su hanya, ni ne ma na raka su, muka je suka gan shi a cikin lafiya lau yana zaune, bayan da ake faɗi ba kaman kafofin labarai na ƙasashen Turai, musamman ma na Faransa, inda suka riƙa jibga ƙarya a ciki. Sharaɗi na uku shine mu ba da misalin lokacin da wannan gwamnatin namu na riƙon ƙwarya wani lokaci zai ɗauka. Shi ma muka sanar da wannan tunda shugaban ƙasa.
Amma Ku kun ce gwamnatin riƙon ƙwarya za ta shekara 3, ECOWAS na tunanin wata 6, kamar za a samu matsaya akan wannan?
Yau ai kaga kai ka bi ɗan jarida Faransa kai ma kenan. Wa ya taɓa ce muku zai mun zama shekara 3? Ai ba haka ba ne ya faɗa shugaban ƙasa. Cewa yayi za a ɗauki lokacin da ba zai huce ba shekara 3, kuma abu ne wanda yake hannun 'yan ƙasar Nijar. Akwai babban taro da za a yi, 'yan ƙasa za su ba da ra'ayinsu. To ka ji abin da ake ciki.
Kamar yaushe za ku yi wannan taron kenan?
A taro za a yi shi insha Allah, tunda duk ƙasashen, duka jihohi guda takwas, ko ina mutane sun taru, ana jira da lokacin yayi za a zo a taro a je a yi magana.
To an kori Faransa daga Nijar, ga abubuwa sun kasance haka, kamar kuna tunanin matakin da kuka ɗauka shine ya fi dacewa ko kuna da kun sani?
Faransa su suka fara neman su tafiya su. Dama menene dalilin zawar su ƙasar mu? Shine suka ce za su zo su kama ma ƙasar mu yaƙi da wanda suke 'yan ta'adda. Ana cikin yin wannan da wannan juyin mulki da ya samu, da kansu suka ce za su tafiyar su. Kuma duk mun ga irin illoli da suke shibkawa a ƙasar mu. Dalilin wannan duk 'yan ƙasa gaba ɗaya suka tashi suka ce su bara mana ƙasar mu.
To ba kwa tunanin nan gaba za a iya buɗe wata ƙofa na ko su dawo cikin ƙasar?
Da suna nan, Ai duk bai wuce ba shekara 10 da suka zo suka zauna a ƙasar mu. Wani abu ya same mu? Sai in ce ma su ne da abin wannan fitina da ta samu a ƙasar mu.
To kamar yanzu Nijar tana da ƙarfin tattalin arzikin da za ta iya tabbatar da tsaro a yankunan ta, ganin irin ƙalubalen da take?
Kai dai mutanen nan su tafi da su bar mana ƙasar mu, za ku gani abin da zai wakana insha Allah.
Kana ga za ku iya magance matsalolin tsaron da kanku?
Yau can dawa ake tsare da mu. Ai ƙasar mu ta nuna sojojin mu, ai duk kowa ya san su a Afirka. Mun samu matsala sosai shekaru na baya, 'yan tawaye ko kuma masu tare hanya. Ai kun gani, ba mu taɓa yarda ba ma wani ya zo ƙasar mu ya ce zai kama. Sojojinmu ne da kansu suka kawo suka dawo da zaman lahiya a ƙasar mu. Kuma mun imani radda mutanen nan za su tafi a ce soji nasu ɗaya bai cikin ƙasar mu, zaman lahiya zai dawo.
Waɗansu ƙasashe makwabtan Nijar kamar Burkina Faso da Mali suna ta ƙulla ƙawance da ƙasar Rasha. Shin Nijar ita ma tana wannan tunanin?
To, ni wannan abu yana ɗarme mini kai. Waɗannan makwabtanmu ne, 'yan uwanmu ne, kuma muna da 'yancin kanmu. Radda 'yan ƙasarmu da magabatanmu aka ce za a kulla alaƙa da kowace irin ƙasa, to wani ne zai iya hana? Ƙasa ta Najeriya ko ƙasa na wanda suke kewaye da mu, ai kowa yana neman alaƙa da ko inda wanda ransu ya so, wanda ƙasashensu inda za su samu su bunƙasar da arzikin ƙasarsu. Kenan duk ko menene zai wakana, wannan inci mu ne, namu ne wannan.
Amma kuna wannan tunanin na cewar watakila?
To kai ka hana in dai abin ya faru haka?
Kuna wannan tunanin kenan.
Yau shi ne nake nuna maka, idan Allah ya sa wannan kin ya zo, 'yan ƙasarmu ne gaba ɗaya za su tashi su zaɓi wannan.
To kamar batun tattalin arziki, saboda takunkumi da ƙasashen ECOWAS suka sawa Nijar, kamar yaya kuke fuskantar abubuwa na gwamnati a yau da
Wannan rashin adalci na wannan ƙasashe ba a taɓa ma wata ƙasa a duniya ba kamar yadda aka mana. Wannan takunkumi da aka sa na hana shigowar da magani da al'umma za su yi aiki da shi, da abinci da za su yi, da yanke wuta, kai ko a cikin yaƙi da ake yi. Wannan ba zan dawo bisan shi ba saboda shugaban ƙasarmu Janar Tchiani ya yi sanarwa a bisa haka. Ko Ukraine da ake yaƙi, ai kun gani ba a zo ba aka ce za a yanke musu wani abu. Kai ko nan Mali, ai tsakanin Mali da Cote d'Ivoire akwai wuta da Mali take saya. Lokacin da juyin mulki ya same su har sau biyu, ai ba wanda ya je ce a cire musu wuta ko? To kenan wannan rashin adalci da aka nuna mana, mun sa ido mu gani har ina mutane za su je da shi.
Amma kana ga kamar Najeriya kamar ba ta yi abin da ya dace ba a matsayinta na makwabciyarku?
To, Najeriya ka san ka ɗauka daga jihar Dosso har zuwa Lac kusan Chadi, daga ko ina 'yan uwa ne. Mun yi tsammani wannan abun Najeriya za ta tashi farko ta ce bata yarda ba addaba mana wannan rashin adalci. Mun yi tsammanin haka. To ya zamanto kuma duk da haka muka yi haƙuri, saboda duk mutanen arewa na Najeriya sun nuna mana ɗiyauci, su ba su yarda da haka ba. Sai ma in ce muku duk yawancin kai ko ma bari in ce dai kawai a kewaye da shugaban ƙasar Najeriya akwai wasu ƙwararru da suke mai da hannun agogo baya, wanda suke turawa a ƙara mumu rashin adalci. To amma duk 'yan ƙasar Nijar suna mamaki yau Najeriya tana sahun bayan da wanda ya cancanta a kawo mana goyon bayan da za a fita daga cikin wannan ƙangi.
Kana ga cewar nan ba da jimawa ba watakila za a kawo lokacin da Najeriya da sauran ƙungiyoyin da sauran ƙasashe na ECOWAS za su fahimci cewar ya kamata su maido da Nijar waɗannan abubuwa na bukatu?
To, dama ai su suka ɗauki matakan da tun makan a saurare mu aka muzanta mana. In sun ga dama sun ce a komo su zo su dawo da abin da suka yi, to walil alhamd. Amma wannan rashin adalci wannan ba a taɓa yin shi ba a duniya, ko cikin yaƙi ba a taɓa yin haka ba.
To kamar yanzu, kamar me za ka ce wa shugabannin ECOWAS akan wannan abin?
To mu mun sa musu ido, tunda duk sharuɗan guda uku da na gaya maka mun cika. Muna zaman jiran a ce an ɗage wannan abubuwan Kuma har yanzu dai muna ganin ana tahiyar hawainiya.
Kana ganin kamar ba sa ƙoƙarin yin abin da ku kuke so su yi na su dawo da abubuwan da ku kuke
To, sharaɗin da aka ɗora mana mun cika shi. Kenan mu muna cikin jiran mu gani menene za su yi daga gare su.
Amma kamar ɗaya daga cikin abubuwan da suke so shine a dawo da Bazoum akan mulki.
To, 'yan ƙasa na Nijar gaba ɗaya, ai kun gani ba a taɓa fitowa inda yau kusan wata 3 har yanzu ana ganin duk kowace jiha mutane suna kawo goyon bayansu da wannan abin da Allah ya kawo. To, in wani daga can ya ce yana son ya haka, to kuma sai mu samu shi ido mu gani.
Wato kamar na fahimce ka, bakin alƙalami ya bushe, gwamnatin da ta shuɗe da aka hamɓarar ba za ta dawo ba.
A ganin ka bai bushe ba, a ganin ka naka.
A ai kai ne, ku ne ke cikin gwamnati, ku ne masu gwamnati. Kamar wancan abu ya wuce, ba za a dawo da shi ba.
Yanzu tafiyar da muke, muna neman cikin wannan ƙangin da aka sa ƙasar mu ya zamanto an dawo da haƙƙi namu, ya zamanto rashin kwanciyar hankali da muke gani 'yan ta'adda masu goyon ƙasashen da muka sani sun Allah ya keɓe mana su, kuma bunƙasa arzikin ƙasarmu ya dawo da gaugawa. Tunda an san dama ai mutumin Nijar ba mutum ne mai fitina, mutum ne mai kishin kanshi. Ƙasarmu muna neman ya zamanto kamar yadda aka san mu can da, mun ci gaba da harkokin ƙasashen, ba mu shiga hanyar kowa ba mu.
To kamar batun bunƙasa tattalin arzikin da ka ce an yi kasafin kuɗi, ko rage yawan kasafin kuɗinku na bana da kashi 40 cikin 100. Shin kana ga wannan gibi ba zai ƙara jawo matsala ga tattalin arzikin Nijar ba?
Mun kusa zuwa ƙarshen shekara, in Allah ya yarda shekara mai zawa wannan duk matakan da za a ɗauka a yi aiki da abin da Allah ya yanka mana za mu yi aiki da shi. Kuma kun san can baya ai kowa ya san inda ƙasar mu ta taso. Irin wannan abu ai dama an san shi, amma ƙoƙarin 'yan ƙasa da fusa'a na wanda suke gabanin wanda suke magabata shi mun yi sa ran insha Allahu za mu fita daga cikin wani abu.
To kamar yanzu saboda irin su Amurka sun yanke wancan tallafi da suka ce za su bayar, kamar kun fara tunanin ta ina za ku samo waɗansu kuɗi da za su ku cike wannan giɓin?
Yo, na gaya maka duk irin wannan hanyoyi da ya kamata a bi muna cikin su. Insha Allahu za mu fita daga cikin wannan.
Kamar waɗanne hanyoyi kenan?
To kai yanzu so kake zamanto kullum a ce ƙasashenmu sai wani ya kawo mana tallafi? Ƙasar mu tana cikin ƙasashe masu arziki a duniya. Kwanciyar hankalin wannan da muke nema in ya dawo za ku gani abin da zai faru insha Allah.
Kun ce za ku yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Akwai waɗanda 'yan siyasa da kuka riga kuka kama, kamar ina aka kwana da wannan ɓangaren?
Wannan kotu ita ce za ta sanar da yanda duk wanda aka same shi ya yi rubuta ciki da kayan al'umma zai ba da lissafi a ciki. Kenan duk ka ku yi tsammanin haka ne za a kama mutum a kai a sa kurkuku. A'a, muna da wanda suke aikinsu ne dama, lauyoyi masu wanda ya kamata a yi aiki, duk kowanne a bashi hakkin shi ya zo ya abin, amma ba a kama mutum a sa shi kurkuku haka banza.
To yanzu kun soma ɗaukan matakai na shari'a kenan wanda nan da lokaci Kwanar da su gaban kuliya.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
To daga ƙarshe, Prime Minister, kamar akwai wani fata da kake da shi ga al'umman Nijar a wannan lokaci da kuke cikin sarƙaƙiya na matsin tattalin arziki da kuma waɗancan takunkumai da aka sa?
Eto, abin da muke nihi shine ya zamanto an dawo da mana adalci. Yanzu menene ya yi rashin adalci da za a zo kuɗin ƙasa na al'umma a je a rihe su, a ce mutum ba zai ɗauko su ba a yi aiki da su? Wannan mun sani ƙasashe ne guda biyu zuwa uku a cikin wannan taro na ƙasashe 15, 14 ko 15 na ECOWAS, su ne suka shiga sahun gaba. Wannan ƙiyayya da take tsakaninmu da su, shi wannan muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana maganin su. Kenan abin da muke sa ran shine wannan rashin kwanciyar hankali da muke da na 'yan ta'adda da ƙasashen da suke kawo musu baya da wasu ƙwararru wanda suke kewayen shugaban ƙasar Najeriya, mun san da su ƙwararru, ya zamanto sun daina wannan aikin wannan. Idan Allah ya sa suka gane Cikin gaugawa muna sa ran insha Allahu ƙasarmu za ta dawo kamar yadda aka santa.
To 'yan uwa masu kallo, a dunkule kuma a taƙaice, dukkan bayanan da mai girma ya a nan, za mu ga cewa yana ƙoƙari ya tabbatar da kyawun manufar gwamnatinsu ta soji da kuma yin ishara da cewa ainihin wato dukkan matakan da gwamnatin soji ta ɗauka na yanke alaƙa da ƙasar Faransa da ƙoƙarin cire jakadunsu daga ciki da ƙoƙarin cire sojojinsu daga cikin ƙasar ra'ayi ne na 'yan ƙasa, ba nasu ba ne. Hatta yiwuwar Nijar ta ƙara ta ƙulla ƙawance da ƙasar Rasha kamar da Mali da Burkina Faso suka yi, duka ra'ayi ne na 'yan ƙasa, ba nasu ba ne. Wannan kuma shine ƙarshen ƙwarewa a siyasa ta diflomasiya. Domin kamar yadda na sha ambata muku a baya a cikin shirye-shiryen da muka gabata muku, nakan maimaita cewa wato babu hanyar da za a ba a yi maganin 'yan wato jari hujja sai da ƙa'idoji na demokuraɗiyya waɗanda su suka gindaya su a matsayin ƙa'idoji na alaƙar ƙasa da ƙasa da sauransu. Waɗannan ƙa'idojin ake iya kama su. Idan ba a bi waɗannan ƙa'idojin ba, to za abin zai kwaɓe dandana, za a yi wa mutum wata takaɓar mai faɗa ya shiga cikin matsala. Dandana a zo amfani da ƙarfin soja a ce ya taka ƙa'ida kaza ko ya yi kaza. Bari ba ku misali da wani abu. Misali, abin da ke faruwa a ainihin Gaza a yanzu na mamayar Isra'ila da zaluncin da ake wa talakawa. Za mu ga cewa abin da Amurka, wacce ita ce uwar gidan Isra'ila, abin da suke ƙoƙari su ta yaɗawa su nuna a duniya, suna so su nuna cewa Hamas 'yan ta'adda ne. Suna so su nuna mutane ba da yawun Falasɗinawa suke yin hakan ba. Sannan kuma Hamas suna take haƙƙin haƙƙuƙuwa na fararen hula, musamman na Yahudawa, ta hanyar yi musu kisan gilla ko suna yin hare-haren ta'addanci. To wannan abin da suke ƙoƙari su lazumtawa Falasɗinawa, su kuma Falasɗinawa suna kore hakan ne. Suna ta nuna duniya su fa ba 'yan ta'adda ba ne, su fa masu nuna jin ƙai ne da ƙananan yara. Babu wata doka da za a iya kama su da ita da sunan sun kashe ƙananan yara ko sun tozarta haƙƙin mata. Wannan shine abin da suke ta ƙoƙarin yi, wanda duniya ta gamsu da hakan tare da kawo hujjoji da za su tabbatar da cewa ba su aikata ayyukan ta'addanci ba akan fararen hula ko wani abu. A'a, suna nuna duniya cewa kare kansu suke. Ƙarshe idan duniya ta gamsu da wannan, to fa Turawan Yamma sun samu karayar gwiwa na su iya amfani da ƙarfin soji su yi taron dangi su ainihin ga bayan wato Falasɗinawa, ko mu ce a ainihin Hamas. Shi yasa za mu ga duk abin da Isra'ila take aikata a cikin Gaza a yanzu ba su samu goyon baya daga manyan ƙasashen duniya irin su Rasha, irin su China, irin su Turkiyya da sauransu ba. Hatta a cikin gida ƙasar Isra'ila ɗin za mu ga cewa wasu daga cikin Yahudawa suna nuna ba a kyauta ba, yayin da wasu daga cikin dakarun mamaya ɗin suke ganin kamar akwai abubuwan da ake an zaƙe, ba haka ya kamata a yi su ba. Kamar yadda in muka koma Amurka nan ɗin ma dai za mu tarar da cewa 'yan ƙasa da yawa ba sa goyon bayan abin da ake, suna ganin cewa ya kamata a ba wa Falasɗinawa haƙƙinsu, ana abin da ake musu kamar zaluntar su ake. Wanda har hakan ya kai ga jami'an gwamnati sama da mutum 400 na Amurka sun rubuta takarda cewa ya kamata a ainihin wato ko tsagaita wuta, a kiyayi zub da jinanan fararen hula. To kaga wannan duk yana daga tasirin wato siyasar da su Hamas suke amfani da ita wani lokacin a cikin wannan tafiyar don su nuna duniya cewa abin da ake liƙa musu ba haka suke ba, suna kiyaye dukkan abin da ya shafi haƙuƙuwa na fursunoni, ba sa taka dokar alaƙar su da waninsu, za su iya bakin ƙoƙarin su yi abu daidai da yadda addinin su ya koya musu. Ku duba yadda suka sako matan nan da sauransu, ku duba yadda in sun tashi kai farmaki kan Isra'ila ba sa kai farmaki kan mata da ƙananan yara. To saboda haka wannan yana nuna maka cewa su ɗan demokuraɗiyya da yawa idan suka kawo wata ƙa'ida, to babu hanyar da za a bi a maganin wata manufarsu mara kyau sama da abu waɗannan ƙa'idojin, ta yadda idan su suka taka ɗin, to za su samu rabuwar kai a cikinsu, sannan za su samu rashin goyon baya 100% daga 'yan ƙasashensu. Idan muka duba abin da na Rasha, shugaban ƙasar Rasha, me yasa ƙasashen Turawa suka goya masa baya? Saboda dukkan wata shubuha da za su iya kawo akan cewa ainihin Putin yana wato ya mamaye isa me ake cewa Ukraine ne, yana so ya ƙwacen ƙasa ne, ko kuma a'a yana so ya hana su 'yanci kai, yana so ya hana su 'yancin shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Duka waɗannan dalilai sun karɓu saboda Putin ba shi da alaƙa da democracy, ba shi da alaƙa da ita, kuma ba ya tsoron wani balle a ce yana bin dokokin wani dan kada a ce ya take doka. To saboda haka a matsayin Nijar, a matsayinta na ƙasa wacce ta taso a ƙarƙashin reno na Turawan mulkin mallaka, babu hanyar da za ta bi ta ƙwaci 'yancinta sama da kiyaye wasu ƙa'idoji da wato demokuraɗiyya ɗin ta yadda da su, da wasu ƙa'idoji waɗanda dokoki ne da suka shafi alaƙar ƙasa da ƙasa, wanda duniya ta yarda da cewa waɗanda suka yi amfani da waɗannan dokokin ba su taka haƙƙin wani ba, ba su karya wata doka ba. To ina ganin wannan yana daga cikin dalilin da ya sa Nijar suka yi nasara cikin abin da suke.
Shi yasa mafi girman abin da suka yi riƙe na hujja shine ra'ayin 'yan ƙasa. Duk abin da za su yi ƙoƙari su nuna wa duniya a aikace bayan sun faɗa cewa wannan abin fa ra'ayin mutane ne, mutane su suke da buƙatar wannan, mutane su suke da buƙatar Faransa ta fice, mutanen ƙasa su suke da buƙatar jakadun Faransa su fice, su suke da buƙatar abin nan sojojinsu, jakadunsu duka su tashi su bar ƙasa. To kaga tunda wannan shine ra'ayin jama'a, kuma demokuraɗiyya shi ma cewa ake 'yancin al'umma, kada a yi mulkin fin ƙarfi, kada a yi mulkin gargajiya, a zo a yi mulkin gado. To 'yan ƙasa suka ce su suke buƙatar wannan shugabanci na soji domin a gyara musu ƙasa, kuma duk tsare-tsaren da suka zo suna ta fitowa suna nuna cewa suna goyon baya, wanda har izuwa yanzu ko a jiya na ga 'yan ƙasar Nijar suna ta ƙara fitowa, ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, suna ƙara jaddada goyon bayan su gwamnatin Abdulrahman Tchiani. To kaga shi kenan magana ta kau. A zo a ce ba haka ba ne ba, kuma wani abu ne da duniya za ta yi hukunci kamar da take hukunci a cikin birnin Gaza, wanda ko ba daɗe ko ba jima Falasɗina tafiya za ta yi tafiya, ba mamaki za a wayi gari sun fito suna irin abin da 'yan Nijar suke yi, su fito a fili su nuna goyon bayan su ga Hamas, su yi zanga-zanga, su cika gari, su nuna cewa suna so a kafa musu ƙasarsu ta Falasɗinu. Ba mamaki za su iya kaiwa ga yin haka, musamman bayan wannan mugun abu da aka yi. Amma game da abin da ya shafi alaƙar gwamnatin sojin Nijar ko mu ce ƙasar Nijar kai tsaye da ECOWAS, hakika abubuwa marasa daɗi sun faru kamar da ya ambata. Domin kyawun alaƙar Najeriya da Nijar ya fi ƙarfin idan Najeriya bata shigowa da Nijar kayan abinci ba, to ya fi ƙarfin a ce kwa ta iya datse mata hanyar da za a iya shiga da abinci a fitar da shi ta fuskar kasuwanci. Kyautuwa a ce Nijar ta shiga wani yanayi irin wannan, misali a ce wata ƙasa ce ta saka ta a irin wannan takunkumin, ita kuma Najeriya ita ce wacce take shigar ma da abinci cikin wannan ƙasa kamar da wasu ƙasashe suka yi wa Nijar ɗin. Amma abin takaici sai zama ita ce kan gaba. Wanda wannan abin da nake faɗa, ina ba 'yan Nijar haƙuri. Idan an ce Najeriya, a daina kallon talakawan Najeriya 'yan arewa su ko 'yan kudun su, musamman mu na arewa wanda mu ne kuku ne mu, babu wani abu da ya bambanta. Kuma ma mu ɗin, mu musulman arewacin Najeriya, mu ne muka fi kowa yin tasiri wajen karya lagon manufofin ECOWAS da irin makircin da ake shirin kulla domin haddasa fitina tsakanin Najeriya da Nijar. Da ku daina kallon wannan. Farkon abin da za ku kalla, gwamnatin ƙasar. Wa yake shugabancin ƙasar, ɗan kudu ko ɗan arewa? To daga nan za mu gane cewa a matsayinmu na ainihin wato mu 'yan arewa, idan zaɓe ya zo dole ne mu riƙa tunanin wato ya kamata mu. Kullum muna ƙara gaya mutane, naka sai naka. Kullum wannan abin da muke faɗi suke ganin abin kamar da wasa, haka yake. Magana cewa wancan musulmi ne, ai muslim muslim, duka wannan an san addini yana da tasiri kuma addini gaskiya ne. To za a yi ne idan ɗan arewa da aka tsaida ba musulmi ba ne, amma a tsaida musulmai gaba ɗaya, Tinubu musulmi, Atiku musulmi, kuma ku zo kuna cewa a'a, je a zaɓi musulmi da musulmi, wai abin da musulmi biyu za su yi saboda mataimakin Tinubu musulmi ne, abin da musulmi biyu za su yi musulmi ɗaya ba zai iya ba. Wa ya gaya muku haka? Wa ya gaya muku? Da taron yuyuyu gwara ɗaya ƙwaƙƙwara, da taron yuyuyu gwara ɗaya ƙwaƙƙwara. Saboda haka an yi kuskure a baya, kada Allah ya sa a ƙara maimaitawa. Idan zaɓe ya zo, mutanen mu su san me ya kamata su yi. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.